Amincin da ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya aike sako ga gwamnati kan naɗa wasu mutane da basu cancanta ba makami. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya ba shugabanni shawara kan naɗa barayin makamai. Sarkin Kano ya koka kan yadda daraja da ɗabi'u suka lalace a sassa daban-daban na al'ummar Najeriya a yau. Basarakin ya bayyana hakan ne yayin hira da gidan talabijin na Channel a shirin Politics Today a jiya Laraba. Sanusi na biyu ya ce ya zama dole a daina baiwa mutane da suka wawure dukiyar kasa damar sake samun makamai a gwamnati ko damar jagoranci. Mai martaba ya ce mutane da dama a cikin gwamnati ba su samu tarbiyya ba, shi yasa suka aikata abubuwa marasa da'a da kima. Ya ce tasirin ɗabi'un ƙasar nan gaba ɗaya ya lalace. Wasu na shiga gwamnati ne domin neman kuɗi, amma ba don neman kuɗi ake shiga gwamnati ba. An daɗe ana mulkanmu da mutane marasa daraja, ba su da suna kuma ba sa fatan barin suna mai kyau a baya. Wannan mutane sukan auna kansu da dukiyar da suka mallaka, irin su gidaje, gidajen sama ko kuɗi da ke asusun bankin su. Ba su damu da yadda jama'a ke kallon su ba a matsayin barayi ko azzalumai da suka cinye dukiyar ƙasa. Sarkin ya bayyana cewa abin da ya fi damun su shine dukiya, a yadda al'umma ke kallon su ko amanna da tarihin da za su bari ba. Sanusi ya da rayuwar tsohon shugaban Najeriya Murtala Muhammad, yana mai cewa Najeriya na buƙatar sabunta darajar al'ummarta. Ya ce dukan shugabanni da 'yan ƙasa ne ke alhakin sake gina nagartattun ɗabi'u a cikin al'umma baki ɗaya. A cewarsa, dukiya bata kamata tafi gaskiya, aiki tukuru da tausayin muhimmanci ba. Al'umma na buƙatar juyin ɗabi'u. Ya ƙara da cewa al'umma da ke girmama dukiya, ko da an samu ta hanyar sata, za ta ci gaba da haifar da irin waɗannan mutanen halaye. Ba mu sanar barayi da ke mulki, sai mu kara ba su makamai da damarmakin sata. Wannan ce Najeriya a yau. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.